Yau za mu magana ne akan abin da ya shafi Alƙur'ani, babban kundi, wata wanda kuma shine jagora a cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana daga cikin abin da ya ɗaukaka wannan wata da shi akwai saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Mun sani Alƙur'ani yana da sauka kala biyu, yana da sauka da aka yi masa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, inda Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ko kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan darajantawa da Allah ta'ala yema Alƙur'ani aka yi tattalin shi domin annabi na musamman ga al'umma ta musamman, wanda kuma mu ne wannan al'umma da Allah ya zaɓa, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga zama ta ɗaya, ita ce sama'ud duniya. Sannan ƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin surata Abasa, ya ce bi aidi safara kiramin barara. Kenan siffanta cewa Alƙur'ani yana hannun wasu jakadu na Allah masu tsananin yi ma Allah biyayya da ɗa'a. Wannan shimfiɗa ne na yin bishara ga duk wanda zai riƙi Alƙur'ani ta hanyar haddansa ko karanta shi, akwai alkhairi mai yawa yana jiran shi a ranar alƙiyama. Ya kai ɗan uwa mai albarka, yana daga cikin abin da ya kamata mai shimfiɗa da shi sanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya zaɓa ya ba shi matsayi da daraja akan dukkanin manzannin da Allah ya aiko. Kamar haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi masa littafi mafi daraja da matsayi akan dukkan littafan da Allah ya saukar, domin Allah Maɗaukakin sarki ya shafe duk wani littafi da ba Alƙur'ani ba a yayin da ya saukar da Alƙur'ani ɗin zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yake da kyau mu sani babu wani zikiri mafi girma kamar karatun Alƙur'ani, babu wata addu'a mafi falala da bawa zai buƙaci wani abu wurin Allah da shi fiye da karatun Alƙur'ani, domin shi ne mafi daraja, mafi ƙololuwan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa wa bayinsa na ƙwarai. Yana daga cikin matsayin Alƙur'ani da ma'abotansa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa duk wanda yake karatun Alƙur'ani to yana yin wani kasuwanci tsakaninsa da Ubangiji, irin kasuwancin da babu faɗuwa a ciki. Dan ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wasu jerin ibadu a cikin wannan aya, ciki ya fara da lalle waɗanda sai innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus sala, sannan suke tsayi da sallah. An gabatar da Alƙur'ani kafin sallah dan a nuna sheka cewa ita kanta sallan da Ƙur'ani ne take cika sallah. Dan haka nan Allah ta'ala ya kawo wannan a farko, sannan kuma a gaba ya ce suke ciyar da dukiyoyinsu a ɓoye ko a bayyane. Wannan duk ishara ne na cewa duk wanda Ƙur'ani ya zauna a zuciyarsa yadda ya kamata, duk wanda Ƙur'ani ya tasiri a rayuwarsa yadda ya kamata, za ka same shi ba zai rauni da sallah ba, za ka same shi ba zai ɗauki duniya a bakin komai ba, domin zai iya ciyar da ita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Don haka ya kai ɗan uwa mai albarka, kamar yadda Allah ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, haka ya fifita masa littafinsa ya fi kowane littafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fifita ma'abocin Ƙur'ani akan wanda yake ba ma'abocin Ƙur'ani ba a wurin sallah, wanda ita ce fadar Allah. Yakan ce duk in kun tashi yin sallah, ya zamto wanda zai muku limanci shine wanda ya fi ku iya karatun Ƙur'ani, wanda ya fi ku gwanancewa wurin karanta Alƙur'ani. Lallai wannan shiri kaɗai ba zai ishe mu matashiya ba. Mu haɗu a shiri na bakwai, za mu ɗora wurin falala da makamantansu kafin mu zo wurin shawarwari da nasihohi da zami.